Fir'auna baya jin wa'azi, baya jin lallashi, baya jin ladabi, shi bujirarre ne a kan gara dama shi aka same shi. Saboda shi Fir'auna a tarihi da muka karanta a baya, ai kaga in ka duba za ka ga Malam Musu Abu shine asalin baban Fir'auna. Musu Abu babban malami ne a cikin Masar, shine yake ba da umarni a yi ko ce kar a yi, in ya ga dama a yi fitina, ya ga dama a zauna lafiya. Allah ya ba shi ilimin taurari na hisabi, shi zai hango bala'i ce kai mutanen Misira za a yi wani bala'i kaza, iska ta taho, ya za a yaƙe mu, duk abin da ya faɗa sai a ga ya faru. To sai aka ce to wannan aje a tare abunsa. To kuma kun san Allah bai san hasada ko? To irin wannan abin yake yi, shi kuma Allah ya hore masa. Da ya ganka ɗan mummuna sai ya kalle kai ce kai Allah ya kai muni da yawa. Shi kuma tsarin musu abu kenan. Dan na je bakin gari ya zauna, sai ga wata bakaratun, wata saniya, saniyan nan mai kirci, jini yana zuban mata. Musu abu yana zaune ce ke wannan saniya kin yi muni. To yana faɗa haka, ka san Allah gwani ne. Sai ta juya ta ce musu abu ka aibata zanen ne kowanne izana, kamar dai tsarin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Sai ce ni dai na aibata ki, gashi nan ba ƙurarrajin ne a jikinki ba yana zuba, ki cire kanki ma. Ta ce ai wannan izana haka iga dama izana ni dan na zama aya ga wanda ba ɗora ma wannan cutar ba, gode wa Allah. In kuma ni na zana kaina ba zan yadda in zana kaina a saniya har ɗora kaina cuta ba. In Allah da sai ka haifi ginshikin wutar jahannama kai karewa kenan. Musu abu jin wannan shi kuma saboda wai mai wayo ne, da ya tashi sai je gida isa ki matarsa, tunda ta yi mabaki zai haifi ginshikin wuta, to sai saki matas. Da ya saki wannan mata ta malam musu abu sai ya zauna, aka ce shekara 5, aka ce shekara 7 bai da aure. Ana ta mamaki, musu abu babban mutum amma ba shi da aure, wai Allah zai wayo. Kuma mun san la haula wala quwwata illa haulun wa quwwatun lillahi. Ba wata dabara, ba wani wayo kai ƙarfi, sai wayan da dabarar da ƙarfin suna gun Allah. Allah sai ya tashi nuna masa ba zai iya Allah wayo ba. Sai aka kora shi wajen gari, ya je ya fi tsari, sai ya ɗauki wani dutse, ashe da irin kunamun nan duwu ake ce mata ko, sai ya ɗanɗana zai istijmar, sai ta ji an taɓa ta ƙarin, sai ta daɗa fito da shi. Da ya tsikara sai kat ta rabe shi. Sai ya duba sai ya gani ifasa i kashe kunama baka wulin, sai ta tara a farjinsa, ikumbura ikumbura, in zai fi tsari sai ya yi riƙe wani abun da ƙyar. Ya tara masu ɗibbo likitocin zamanin, suka yi maganin, suka yi maganin, suka ce kai musu abu ba za ka warke ba sai kai aure. Aure kawai shine maganin wannan. In kai aure, saboda ƙarin ya je kafar farjin maniyinka ya tsaya a nan, sai ka yi wani abun da zai tunkuɗo shi ya fito da shi, in ba haka ba an samu matsala. Sai ya ce to shi kenan na sanya da. Sai ya tafi can cikin kibdawa, iba cikin Misira, ije can kibdawa. Yana zuwa nan sai an ce ya samu sati 3 a nan, aka ce sati 5, dama an san shi, wannan izo ya kawo fatawa wannan. Sai ya ce ina so ne aure, amma wacce zan aura a kima wacce bata taɓa haihuwa ba, kuma dattijuwa dattijuwa nake so. Ka san shi mai wayo ne. Aka samo wata tsohuwa tsohuwa, ice to ta yi, ana ganin ma ba zai da auren ta ba, ice ta yi, ai lallaba ta za a lallaba haka, akwai manufarsa a ransa. Ya aure ta, suka yi jima'i, wannan mani nasa itun kuɗo wannan ƙarin sai ya faɗa mahaifarta, sai ciki ya samu. Yana ganin wannan ba taɓa haihuwa ba, ba ta haihu ba. To shi kuma Allah gwani ne, a hakamul hakimi ne. Sai ta ciki, da ya ga ya samu sauƙi, ya ɗan ware ta sace kuma komai ya daidaita, sai ce to ni ba dama ba zama na zo yi nan ba, tafiya zan yi. Suka ce to a Misira ina kake? Duk ya ba su, yace ai da an shiga Misira in dai an ce musu af, magana ta ƙare. Wannan ta sa idawo gida, ana nan ana nan, kawai cikinta yana girma, wata 1, wata 2, wata 3, wata 4, 5, 7, ciki fa ya girma. Ake ta mamakin wacce bata haihu ba tintini. Ka san shekara ta nawa? Shekara ta 113. 113. Kaga ai ba haihuwa ko? In mu ne ma Mutuwa za a ce. To shekara ta 113 sai ga ciki. Aka taso tun daga can aka zo har Misira, aka tambayi gidansa, aka ce ga gidansa nan, dama gida isha ta gona ce guda tafi bika. Ana zo aka ce matan nan da ka aura tsohuwan nan ta yi fa ciki, saura wata 2 ma ta haihu. Sai ce eh mun san da shi, ya san da wannan cikin. Ta zo ta haihu, aka ɗauko ɗan a cikin akwatu aka sako shi, aka to Misira da jama'a daga can da ita, aka zo gun musu abu aka ce gashi ta haihu. Shi wannan ne ɗan? Aka ce eh. Sai ya sa masa suna Walidu ibn Mus'ab. Walid ibn Mus'ab haka ya sa masa. Walidun kuma shi Mus'abun ƙanansa ne, sai ya sa sunan ƙanansa. Aka duk abin da za a yi ika ta goma shi da alhairi da komai, aka koma da ita kimɗa. Da aka koma da can, wannan yaro Walidu bin Mus'abu wanda yake zama Fir'auna, satinsa 3 in yi buɗe idansa da yake shegen kansa ne, ƙwarƙwar idansa da ya kama kan nonon babarsa da ya riƙe, aka matsa hancinsa aka girgiza, sai ga kan nonon abu dadashinsa. Ka san ko dama bala'i ne ko? Allah ya raba mu da bala'i. Shi sa duk abin da aka ce wannan jarraba ce ba kyau. To tun daga nan sai aka ce to tun da haka ne a rinka tatso nono ko na dabba a zuba a wani ɗan kutu a rinka ɗura masa. In ka zo ɗura masa ina kamo hannunka sai a ci wannan yaron fitina zai zama. Dama wannan yaron da ganin sa kai ka san fitinanne ne. Shekararsa 1 sai aka yi ma akwatu keji ba keji, shekara 1 in yi to gab in yi damƙe ka haka, dama farce ne da shi. In yi damƙe ka a yi a sake ka a dake shi, in aka fusge sai a ga ya fito ma da jini. Sai aka ce to kawai a yi akwatu a sa shi, tun yana yaro aka yi akwatu aka saka shi. Sai da ya samu shekara 7 aka fito da shi. Babarsa ta ɗauko ta zo gun musu abu ta ce ga ɗan nan naka. Shi kuma da ya tashi ya riƙe wannan yaro kullum sai an kaka shedi. Musu abu kaga abin da ya wa ɗana, ka duba yaron da sai ya ce to ku yi haƙuri. Wani lokacin kuma a riƙe shi a ce da yaron zo karama, sai firan ce karama ɗin za mu haɗu ne karama. Ka san ku ai ba karama ba ko? To a to ma ka shedi, ka san in kai ma haka to shi fa haka zai maka. Haka dai irin kai a taƙaice har ya samu shekara 12 a rayuwarsa. Da ya samu shekara 12 sai aka ɗauke shi aka shigo Najara, wato kafinta. Aka ce wannan yaro ne ana so a koya masa sana'a. Ya iya sana'a ya goge har ya fi ubangidansa iyawa. To amma ya samu kuɗin sai je kammara, ya je ya caca a cinye shi. Ita allaka da caca, ya fi kowa iya caca a Misira. In dai caca ce aka zo aka zauna, to in zai yi ta a cinye shi ya ci, ya samu kuɗi himkan a juma sai ya zama babu. Ka san caca haka take. To ana nan ana nan babarsa aka je a gaya mata, ta zo ta sami ita ce kai wannan abun da kake ba shi da amfani, ka samu kuɗi. Ce ya ummi tarakta ni inni auna nafsi, ki rabu da ni zan taimaki kaina. Sai ake ce masa auna. Waccan kalmar da ya gaya kansa ya ce ya ummi tarakta ni inni auna nafsi, ki bar ni zan taimaki kaina, sai ake ce masa auna. Wancan sunan Walidu ma aka daina gaya masa, sai a ce auna, sai ya ce ya. Sai ya tara majalisa, ya tara abokai. In yi samu kuɗin sai ya siyo kayan daɗi a zauna a ci. Ya tara mutane matasa suna taruwa, aka gafa ya haɗa runduna mai ƙarfi. Sai tunaninsa ya bashi a rinka zuwa kasuwa ana siyo kayan ƙidami, wato da kayan fawakiha, kayan miya da kayan marmari. Sai a je a siyo, in an siyo him kayan nan, maimakon a siyar sai a cinye, jari ya ƙare. Sai ƙwaƙwalwarsa ta bashi yaya za a yi mu koma wani gu mu tsare, in ka taho mu ƙwace kuɗinka, in ka ƙi mu kashe ka kuma mu ci kuɗin. Shine farkon ɗan fashi a duniya. Shine i gano cewar kuɗinka su dawo gona kawai. Ka ji wata fitina fa. Sai ya tafi hanyar Madayyana da Misira, sai ya tsaya wannan jakshin ɗin, sai ya tsara nan gun shi da mutanensa. Da kunto sai ya ce kai zo, me a jikinka? In ka ce babu sai ya ce to mutuwa, ko in kashe ka ko ka ban kuɗinka. Sai ka zazzage ta ajiyunka, ko me ba zai ban maka ba. Sai ce kuma kai nan In ka suke ka da ta nan sai na kai, kuma ka gaya wani. In ka gaya wani aka zo aka samu, to ƙarshen mu'amala mutanen gari sai fara taɓa 'yan cikin Misiran, bai san su ba. In suka to sai ya ƙwace kuɗin. Sai aka zo gun Mus'ab aka ce to ɗanka fa yana ɓarna, yana tara mutane, shi da mutane ana kaza ana kaza. Mus'ab sai ya falli kyauro, wannan me ake tsinin tsabgan nan, kere ake ce mako, i fiƙe shi, ice ku zo mu tafi. Ije ya samu ɗan nasa, itattafka masa, ya ma duka, ice dan baka da kirki, ya za ka rinka tsare mutane a kawai, ka kirkiro abu da duniya bata san shi ba, ka kirkiro abu ha kawai kayan mutu da hannunka. I kore shi. To sai aka haɗa inkiya, yace kun san baba fa an gaya masa ni ina so in yadda ken rama, to amma ba yanzu ba, akwai lokaci. Babansa ba yace amma a sa inkiya, da kun ga babana to ku ce fir, yawai gudu kenan da larabci ai ko gudu. In ya tafi sai ku ce auna, sai in fito. Ka san komai ana gano ya aka yi sa wannan suna. Da an je an gaya babansa, da babansa ya tuzo fir, sai dai ka tsalle sai ya gudu. Da babansa ya tafi sai ya ce auna, sai ya fito, sai ake cewa Fir'auna. Wannan sunan sai icefar, wancan sunan ma aka daina gaya ma Walidu, kawai Fir'auna. Da Allah ya tashi dan ya tabbatar da duniya da shi ake, sai kiransa da Fir'auna. Shi yasa kake ganin ko da annaba sunan da iyayen suka sa musu daban, wannan Allah zai kiransu da shi daban, sai kuma a haɗe musu sunayen. To haka irin kai ƙarshen mu'amala dai Fir'auna, haka rayuwarsa ta rinka tafiya, ta rinka tafiya, yana yi yana yi. Rannan kawai wani ba amalike ne, sai kawai dokinsa ya ɓallo ito, sai ya zo cikin gari ke cewa Allah ina zan samu wani ƙaƙƙarfa wanda zai iya kamun doki na, an rasa, ya bujire.